Masu kallo da sauraron tashar Muhasa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan ku da jimirin kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin, shiri na musamman. Lallai yau kan shirin namu shiri na musamman ne, tunda komar tamu ta yi babban kamu, inda muke tare da uwa, kuma uwa ba ga ta haihuwa kaɗai ba, har ga ayyuka da ƙasa Najeriya baki ɗaya. A yau muna tare da Hajiya Aishatu Ismail, wacce take ta taso a kariya, wato mataki na aikin gwamnati, tun daga ƙaramar ma'aikaciya har abin da ya kai kwamishina, PAMSEC, har aka kai ga minista a tarayyar Najeriya. Hajiya, barka da zuwa tashar Muhasa TV da rediyo.
Barka ka dai.
Madalla, muna godiya da aka karɓa gayyatar mu aka shigo a daidai wannan lokaci.
Ni ma na gode da kuka gayyace ni.
Madalla. Sunanki ya karaɗe kafafen yaɗa labarai, musamman irin abubuwan da aka yi da mukaman da aka riƙe. A taƙaice, masu sauraro za su so su san wace ce Hajiya Aishatu Ismail.
To. Ni mutuniyar Kano ce. An haife ni a Kano, amma local government ɗina Gwarzo. Daga Gwarzo Local Government. Na yi primary, kamar sannan junior primary kenan a Gwarzo, sannan sai na tafi Shekara. Sannan a boarding primary school ake kai yara. To da na je, maimakon in yi shekara, ya kamata in yi shekara 2 ne a Shekara, sai aka yi classes na secondary school. Shekara ɗaya a Shekara, sai na shiga secondary school, sannan sai na tafi Dala. Dama daga nan sai ku tafi Dala, sai na tafi ne secondary school a Dala. Daga Dala kuma na je ABU, na yi digiri na na farko. Sannan sai na tafi University of Wales a Ingila, a Britain kai.
Britain.
Yes. Sai na yi masters. Okay, a abin da ake cewa economic development planning.
Wato tsari na tattalin arziki.
Tattalin arzikin ƙasa.
Abin da kika yi kenan a digiri na farko?
Na biyu.
Ok, na farko fa?
Na farko sociology na yi.
Wato ilimin halayyar ɗan adam.
Yawwa, to kasan muna haɗa shi da shi ana ce mishi sciences ne, social sciences. Sociology, political science da economics. So za ka iya yin haɗa wannan da wannan, ka haɗa wannan da wannan a cikinsu. To daga nan da na dawo na yi aiki, irin farkon aiki na da ministry ɗin social welfare a sannan. Health and social welfare a Kano. To 'yan shekaru kaɗan sai aka bani head of department. Daga nan kuma na ma yi ko wata 8 ne a sabon ma'aikatan MAMSA a sannan ake cewa. To daga sannan ne aka bani PERMSEC na Kano State Commission na mata. Lokacin ma shine commission ɗin mata, wato institution na mata da aka fara yi a Najeriya.
Wato hukuma ta mata.
Hukumar mata a ƙasar nan gaba ɗaya. So aka bani PERMSEC, sannan sai ka sa mana DG stroke PERMSEC. Babangida ya ce duk permanent secretaries directors general ne. To daga nan kuma sai aka bani commissioner ta lafiya da social welfare a Kano.
Wato da walwalan al'umma.
Walwalan al'umma. To daga nan sai na tafi a federal a matsayin PERMSEC na shi ma dai commission ɗin mata, wato National Commission na mata. Don ko center ɗin mata da take ta ƙasa, lokaci na ne aka fara ta tun daga foundation har aka gama. Daga nan kuma sai aka yi mana ritaya. To na dawo kuma aka kira ni, aka bani minista, ita mata harkar mata da matasa.
Lallai an jima ana gwagwarmaya. To bayan an kammala minista har zuwa yanzu, me ake yi?
To na ƙoƙarin Yanda zan ci gaba da harkar rayuwana na yara, yanzu ma har da su jikoki. To, abinda muka saka tun da dai na gama, gaskiya mun yi ƙoƙari mun sami wato fili na mai, amma har yau muna shan wahala na yadda za mu yi, don har mun kai ga mun zo ƙarshe na yadda za mu fara fitarwa. So wannan dai ina chairman ɗin har yanzu na wannan kamfani ɗin. To, lokacin Buhari kuma gwamnati suka ce wai sun sunan waɗannan filayen marginal fields suka karɓa. To, har yanzu dai muna ta ƙoƙarin gwamnati ta bamu kayanmu mu ci gaba. In ban da shi kuma sai to 'yan ayyukan da ba za a rasa ba.
Da kuma mentoring kenan a turance, kamar ba da shawarwari.
Ba da shawarwari da wasu abubuwa in sun taso, ko na ƙasa ko na abu. Don ka gani, bayan na yi ritaya ne aka zo aka yi national conference, Kano State ta kai ni a cikin mutum uku da ta kai wannan conference.
Wato taro na ƙasa.
Eh, taron ƙasa. So irin waɗannan haka yau gobe.
Sai dai wani abu ya taso haka a ƙasa a matsayin ku na waɗanda kuka ga jiya kuma kuke ganin yau, sai a gayyace ku.
Yawwa, na ƙasa. Insha Allah. Eh.
Masu sauraro, kun ji wace ce Hajiya Aishatu Ismail, tsohuwar kwamishiniya a gwamnatin jihar Kano kuma tsohuwar minista a Najeriya a taƙaice. Hajiya, ana abubuwa da yawa tun a can. Waɗanne ƙalubale kuka fuskanta lokacin tasowa? Tunda idan na fahimta labarin rayuwarki daga wannan duka ci gaba ne, saboda mai kallo da sauraron mu ya iya gane cewa rayuwa ƙila akwai ƙalubale da yadda ake tsallake su.
To, idan ka abin da nake so mu gane shine wato akwai bambanci. Kaga da in aka ce ma'aikacin gwamnati, wato civil servant, ma'aikacin gwamnati ne, babu zancen siyasa lokacin Mulkin soja.
mulkin soja.
Kuma in aka baka aiki, aikin nan za ka yi. Akwai tsarin gwamnati suna nan, tsarin dokoki, tsarin yadda za a kashe kuɗin gwamnati, tsarin yadda za ka yi hanyoyin aikinka. Kuma a lokacin gaskiya za ka ga cewa mutane suna rayuwa da abin da ake biyan su, wato halal ɗinsu. So a sannan matsalolin ba su cika yawa kamar yadda yanzu mutane da suke wai suna cikin aiki ko na gwamnati ko ma na kamfani kamar yadda yake yanzu ba. A lokacin watakila matsalolinka shine kawai ka gane aikinka. In ka iya, kana da ƙwazo, za a baka hakkinka ba tare da sai ka je kana yaƙi ba. Promotion ɗinka in lokaci ya yi, ba sai ka zo kana nema ba, ba sai kana bin diddigi ba, za a baka kayanka. Lokacin ƙarin albashinka za a baka. Zan ce a lokacin shine wato ideal, yanda yanda ya kamata.
yadda ake Kuma hakan ake yi.
Yawa, yanda ya kamata. A lokacin kuma kaga cewa da yake mata ba su da yawa a ciki, ba sa samun irin yanda ake wa mata a yanzu.
Kamar yaya?
To, a lokacin ka gane ko mata ba su da yawa, amma duk da haka 'yancinsu a wajen aiki ba a taka shi. Kamar yadda na ce, yadda za a ba kowa promotion lokaci za a bata. Sai dai kawai muna da irin ɗan matsaloli kamar abin da zaka ce kalubalanta, saboda idan mace ta haihu a lokacin wata 3 ne kawai, matsalan yadda za ki yi ki tsara gida da yara. Sannan kuma al'ada a lokacin bata sassauta wa mace harkan gidanta ba. So dole ita zama irin abin da Bature yake cewa superwoman, tana yi gidanta ya zama irin daidai irin wacce ba ta zuwa aiki, sannan kuma aikin ofis ɗinta ya zama daidai da kowane namiji da yake baya buƙatan ya kula da yara, ya kula da abinci, ya kula da abubuwa.
Ya kika yi da irin wannan ƙalubale? Ba zan ce matsala ba, tunda ba matsala ba ne ba.
Ba ai ƙalubale ne.
Ya kika yi kika iya haɗa duka biyan?
To, a lokacin shi na ce maka wato taimako daga al'umma, daga gida, Ya fi sauƙi samu. Za ka ga cewa iyayenka suna nan suna ƙoƙari su taimaka maka. Kamar ni, zan tuna cewa idan na rasa wanda za su yi min reno, zan kai 'ya'yana, zan kai su wurin mamana, zan kai su wurin 'yar uwata. In tashi ne kawai in shirya su, in kai su, in tafi aiki, in dawo. Kuma za ka ga cewa masu taya maka, masu aikin ma za su zama kamar 'yan uwa. Ba za ka ji nauyin ka tafi ɗin ba, saboda yanda za ka yi haka za a yi maka.
Za mu dawo kan rayuwarki ta ƙashin kai. Akwai magana da kika yi na cewa a da ana aiki, abin da ya kamata a yi shi ake yi, kuma ko ƙarin girma ne ko ƙarin albashi ba sai ka nema ba. Me ya faru aka tsinci kai a halin da ake ciki yanzu a Najeriya, wanda aikin ma sai ki ga kusan ana iya cewa ya fara gagaran al'umma?
Ni ina ga abin da ya faru shine wato kuskurenmu na yanda muke fassara kundin mulkin Najeriya. Kada a ce a arewacin arewa, kuma a arewacin arewa kada a ce wajejen nan. Ba ma gane cewa akwai bambanci tsakanin siyasa da aiki. In ka zo mulki akwai bambanci na siyasa, akwai bambancin aiki. Aikin nan ya kamata a ce yanda yake shekara 100 na baya yana nan har yanzu. Ai ba ku canja dokokinsu ba, ko lokacin da za a zo, lokacin da mutum abin da aikin da zai yi, kuɗi nawa za a kashe, nawa za a yi wannan aikin, an ci gaba da shi ba a ci gaba da shi ba, wanda ya yi laifi ga yanda za a hukunta shi, wanda kuma yake yana da ƙwazo kuma yana ɗaukakar aikin, ga yanda za a gyara mishi, za a yi mishi kyautar da ya kamata ya samu, wato reward.
Kamar Godiyar da za a yi masa.
Godiya, yawwa, godiyan da za a yi mishi. To sai aka zo a yanzu mutane ba sa gane cewa siyasa ba aiki ba ne. In ka haɗa su ka ce za ka yi siyasa akan aiki, ba abin da za ka yi. Shi yasa a yanzu in ka lura harkan iliminmu ya raga-raga, harkan lafiya ya yi raga-raga, komai ya yi raga-raga saboda babu bambanci.
Ba a bambancewa tsakanin aiki da siyasa.
Babu bambanci. Su wanda ya zo zai yi aikin ko yana da niyyar yin aikin, hayaniyan na siyasa an saka mishi a cikin aikin, aikin baya yiwuwa. Har ya kai ga an ma daina aikin. Yanzu ni ina ganin gwamnati sun koma kawai harkan biki. Manyan kusoshin gwamnati aikinsu shine yau sun tafi bikin 'ya'yansu, sun tafi bikin jikokinsu, sun tafi birthday.
An koma abin da Bature ke kira jamboree.
Shikenan. Dan in ka lura In ka lura, ka gaya mun ta yaya za a ce kuɗin da Najeriya ta samu daga lokacin da demokradiyya ta zo da yanzu, a ce wai in ka je yanzu makarantu yara suna zaune wai ba ma wai a ƙasan ba, a ƙasan ma a ƙasa turɓaya ne a ƙasa, ba kujera, ba allo, ba abin rubutu, ba littafi, ba malamin.
An samu kuɗi kawai an je an kashe.
Da makarantunmu kadai a ce a ƙauyuka da inda ake aje tumaki da daidai ne. Kuma ya kamata a ce da kuɗin da muka samu da ci gaban da duniya ta yi, ai ya kamata a ce ajujuwan namu yanzu sun fi na lokacin da muka yi karatu, ko ba haka ba?
Haka ne, amma kin sa akwai abin da ake cewa wai daga tushe ake faro komai. A lokacin da kuka yi naku zamanin a gwamnati, kina ganin kun yi abin da ya kamata na shiryawa yadda mai yiwuwa ko da an dawo dimokuraɗiyya ba za a samu wannan matsalar ba?
To, ni dai zan ce Aisha ta yi ƙoƙari, ta yi nata. Kuma na tabbata waɗanda suke tunda a kan dokan da na yi haka duk sauran ma'aikata suke. Ko ba haka ba? Idan ba su yi ba, ta ya za ka samu irin makarantun ma da suke babu roof ɗin?
Tunda yawancinsu irin wancan lokacin naku ne da kuka yi su ne ake amfani da su
Babu. Har yanzu inda babu, ai ba za ka samu ofisan ma'aikatan da zama a zauna ba. Ko ba haka ba? To, In ba don haka ba, titunan da suka lalace ai da ma babu su kwata-kwata. To kaga a cewa lokacin da ake cewa irin ana amfani da kuɗin gwamnati a aikin gwamnati, kaga a lokacin ai ana yi. Yanzu matsalar shine babu, wato ba a kasa ba, meye kuɗin aikin gwamnatin, meye kuɗin harkar siyasa ɗin. Duk daga wuri ɗaya ne. Zaɓe daga wuri ɗaya ne. Kuɗin da za a yi zaɓe, kuɗin da za a yi campaign, kowanne source ɗin dai gwamnati ce.
Kuma misali ita ko da ba a rubuta a rubuce ba, a aikace.
Ai Ai dama ka san shi ɗan adam yana da wani abu, shi yasa Allah ya sa mana dokoki tun farko cewa kada ku tsallake kaza, saboda shi ɗan adam ba shi da ƙarshe. In ya fara duk abin da kake gani kana ganin shi cewa ba zai fi haka lalacewa ba, to wata ran sai ya fi haka lalacewa. Saboda ba a yi shi, ka gane ku, ba a yi shi akan ka'ida din ba, akan doka. So na farko dama in kana son ƙasa ta al'umma ko ƙasa su lalace, ai abin da zaka fara yi shine ka wance kalar da doka ko dokan aiki.
Ya zama babu Doka.
Yawwa, a wance kalar da ita, a taka ta, a lalata ta, ko dokan aiki din ne ko kuma dokan laifi, duk a ɓata su. Abinda aka yi ma ƙasarmu kenan. Duk wata doka sai da aka yi kace-kace da ita, aka wance kalar da ita, aka ɗauka aka yi wani irin tsari na akwai waɗanda suke sun fi ƙarfin doka. So in doka ta tashi, sai dai wanda ba shi da shi.
Yanzu in kika kalli halin da mata suke a Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya, wadda za a ce kaso da dama na mata saboda sun samu ciki za su aihu sai su rasa rayuwarsu. Ya aka yi aka waye gari a irin wannan yanayi?
Ban gane ba, in suka samu ciki?
Yawan mace-macen mata wurin aihuwa.
Daga 1999, report ya nuna na duniya cewa Najeriya tana kan hanyar ta zama tafi kowa a wajen mutuwan waɗanda suka zo haihuwa. Har sai da ya kai ƙasanmu ta kai ita ce take da highest. So kaga cewa irin harkar lafiya ta fara rugurgujewa tun lokacin. Irin tunda harkar lafiya wajen kashi 80 harkar mata ne. Saboda su ne suke haihuwa kuma su ne suke renon yara. So za ka ga cewa harkar lafiyan yara da harkar mata ko su suka fi ɗaukan wato ita kanta harkar lafiya su ne suka fi yawa a ciki. So abin da ake amfani da shi na harkar lafiya su suka fi ɗauka, su suka fi kashewa, su aka fi kashewa. To tun lokacin, ballantana da yanzu da komai ya lalace. An ce rashin abinci na jiki, malnutrition, child malnutrition ko?
Na yara kenan.
Na yara. Sannan malnutrition na iyaye su kansu saboda fatara da rashin abinci. Shi yake kawo duk lokacin tun har ana kaiwa har muka zo muka fi kowa a duniya. Kuma har yanzu ba na jin mun sauka daga number one ɗin na cewa a lokacin a duk Tun ana cewa daga mutum 100,000, mutum 1,000 suna mutuwa, ake ta tafiya 2,000, dubu, Allah kaɗai ya san yanzu.
Adadin waɗanda suke mutuwa sanadiyar haihuwa.
Tun da shi binciken ma an daina yi, ballantana a sani. Amma tabbas na san cewa matsayin wajen mutuwa wajen haihuwa da mutuwan yara ya fi tsanani a yanzu da shekara 10 ko shekara 20 da ya wuce.
Akwai abin da ake gani na kamar tsadar gudanar da gwamnati. A matsayin ki na wadda ta taɓa riƙe mukami har matsayin minista, wadda Najeriya ce gaba ɗaya kike gani a tafin hannunki ko akan teburinki akan abin da ya shafi ma'aikatarki. Me za ki ce dangane da tsadar gudanar da harkokin gwamnati a Najeriya a yanzu?
To ai shine abin ya lalace, baka san ma shi ya nace maka ba mu san menene menene ba.
Yanzu a da ga shi akwai wani littafi yana nan da ake cewa financial rules, wato dokokin kashe kuɗin gwamnati. Wannan dokokin, kwabon gwamnati idan har ya zama yana cikin doka, ba za ka iya canja shi ka mai da shi wani abu ba. Sai dai ka je ka yi bibbi, ka yi su rubuce-rubuce, ka yi tsari har sai ya je sama, sannan za a iya baka a ce eh to, saboda canjin wani abu. Kamar yanzu wa kuna cikin ka ɗauko wannan kuɗi za ka yi titi, sai aka ce maka an yi ambaliyar ruwa ya shafe titi. To kaga a wannan lokacin ma ba za ka ce a'a, sai na yi maza maza na yi maza maza na yi yadda zan yi in kankare kan mutane su faɗi, kan motoci su kaza kaza kaza. A'a, sai ka nemi yadda za ka yi ka canja kuɗin daga yin titi zuwa kuma kula da ambaliyar ruwa.
Gyaran ambaliya.
Sannan na biyu, akwai wato hukumar da take ita take tsara albashin kowa na ƙasar nan. Ga abin da za a karɓa, ga abin da za ka kashe, in ka yi hutu ga abin da za a baka, hutun kwana nawa za ka yi, in mace ta haihu tana aiki ga kuɗin da za a bata. In ta ce za ta yi maternity leave mai tsawo ko za ta zauna a gida ko duk dai da waɗannan abubuwan. In ka zo ɗan contract ne, ga abin da za a baka. To yanzu shi na ce maka an rasa menene mulkin ake yi ko siyasan ake yi, I mean gwamnatin ake yi ko siyasa ake yi. Yanzu yaushe rabanka da ka ga cewa an yi wani abin da ake rubutawa capital a Najeriya?
Sai dai a rubuce.
Sai dai a rubuce. Amma idan aka ce maka kai in ka zo ka ga aikin, sai ka ji kamar za ka yi hauka. Sannan muka zo muka ɗauki tsarin gwamnati da ya fi ƙarfin tattalin arzikinmu.
Kamar yaya?
To, mun ɗauko, mun ce mun ɗauko presidential irin na America. Mun yi gida guda biyu ko na tsarin doka. Sannan gidajen nan guda biyu, kuɗin da kake ba su ya ninka kuɗin da za ka sa a harkan ilimi, a harkan lafiya, a harkan titin mutane. Kuma kai an ce wato ya zan ce wa tattalin arziki da yake mai tasowa kenan ko? Ka gane ko? Kai ana kiranka underdeveloped economy.
Mai tasowa kenan, wanda kai kake da rangwamen tattalin arziki.
Mai tasowa. Baka taso ba, baka kai ma rabin taso a matsayin American ba da kake magana. Amma ka ɗauko duk kashe kuɗinsu ka ɗora akan tattalin arzikin ƙasanka. Kuma sannan ka zauna ka ɗauki abu ƙwaya ɗaya ka ce wai shi ne muhimmin da zai baka arziki, shi ne mai. To sai man ana tafiya ana tafiya, sai ya zama yanzu kuɗin man da Najeriya take samu aikinsa kawai a tafiyar da harkan gwamnati. To me ya tafiyar da harkan gwamnati? Shi ma ya lalace. Harkan tafiyar da gwamnati shine wato taron da gwamna zai yi, taron da shugaban ƙasa za shi, tafiyar shugaban ƙasa, wane ne, duk dai mun koma harkan biki da kuɗin.
Kin kusan zan ce kin taɓo inda ya fara mun ƙaiƙayi.
Kwabo. Yanzu kuɗin na ce yanzu ka yi tunani, ka ɗauki kowace titi. Akwai lokacin da na taho daga Taraba zan zo Adamawa. Kilomita nawa ne? In haka ne kafin minti 30 ka isa, sai da muka wuni. Yanzu in ka tashi daga Abuja, kaga Abuja ba nan ne inda mulkin yake, cibiyar Najeriya.
Cibiyar Najeriya.
Saboda haka Kaduna ba maƙociyarta ba ce. Amma idan ka taso kai kanka sai ka ji jiki.
Saboda yanayin hanya.
Amma a kullum ka dubi budget ɗinmu. Za su yi titi kaza, za su yi wane ne kaza, za su yi wane ne kaza, amma babu su. Kuma kamar yadda na ce an wancakalar da dokoki, ta ya ake yi a maida kuɗin da ya kamata da ake cewa capital, wanda ya kamata ya zama In bai kai rabi ba dai, ya kamata a ce ya kai kashi 35 na shi budget ɗin naku. Amma ba ka ganin kashi 5 na aikin da ya kamata a yi. Ko ba haka ba? So kuɗin da ake biya da masu mulki su rayu a cikin mulkin ya fi kuɗin da ya kamata Na gudanar da gwamnatin.
na gudanarwa.
Ba ma gudanarwa ba, kuɗin aikin. Ai ka san na gudanarwa ba shine ake cewa overhead ba?
Eh.
To ai tsakanin kuɗin da yake shiga, wato kaman albashi, da na gudanarwa ya ninka kuɗin aikin da ya kamata ka gani. Shine kuɗin aikin titi, kuɗin aikin asibiti da makarantu.
Asibiti da makarantu.
Shine ya kamata ana bincike me yasa mata ba sa haihuwa lafiya, ko akwai wannan matsala. To shine kuɗin. In ka lura ƙasashen da kullum muke cewa ai a America, ai a Ingila, ai yau wani abu ya ɓullo na cuta, tabbas za ka ga cewa gobe an fara binciken me ya kawo shi.
Kuma ya za a magance shi.
Ya za a magance shi.
To Hajiya, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora inda muka tsaya.
To madalla, na gode.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa a cikin shiri na musamman inda muke tattaunawa tare da Hajiya Aishatu Ismail, wacce ta taɓa riƙe minista da harkokin mata a Najeriya, wanda mun ɗauko hira dangane da farkon rayuwarta, irin ayyukan da ta yi har ta kai ga wannan mataki na minista, da lokacin da aka bar aiki kawo yanzu abubuwan da take yi. Hajiya, yanzu lokaci ne kamar yadda a gabatarwa ta na ce kina sanye da huluna guda biyu, ke uwa ce a Najeriyance kuma ke uwa ce a aihuwa, sannan kuma kina daga cikin iyaye ɓangaren mata, wanda duk inda aka rasa uwa na gari to za ta yi gida ya lalace.
To ina fata ni ta gari ce.
Ai ganin karkon da aka yi ya tabbatar da cewa ta garin ce. Yanzu mu dubi halin da ake ciki a cikin gidajenmu. Ma kafin nan, ya kike kallon rayuwar 'yan mata da mata masu tasowa?
Wallahi kaman abin tausayi.
Me yasa?
Ina tausaya musu saboda wato kaman an hargitsa musu tunani.
Ta yaya misali?
Ka san mun an taso lokacinmu, in ka je makaranta tabbas za ka samu ilimi. A yanzu babu wani kyakkyawan ilimi. Sannan ga wata sabuwar makaranta ta intanet da duk shirman duniya yana cikinta. Duk wani lalacewa yana ciki. Sannan ga me zan ce, rashin jin daɗin cewa baka san gobe me za ta yi maka ba. Na yau ɗin ba daɗi, goben baka san yadda za ta yi ba, amma kana hangowa cewa watakila goben ma sai ta fita rashin daɗin yau. In ka lura yanzu idan aka fito yaran makarantan gama ta kawai ake yi. To kuma sannan duk da wannan hargitsin ana neman cewa yaranmu 'yan mata dole su zama natsatsu, su yi abin da muka yi a gidajen mazajenmu.
Mazajen.
Bayan cewa rayuwar nasu duk a hargitse yake.
Amma ba hargitsa musu rayuwar?
Na ɗaya dai kun san cewa harkan iliminku ya lalace kwata-kwata.
Kuma harkan gida shi ma ya zama wani iri. Yanzu a da in ka tashi, babanka da mamanka, ka san gidanku suna nan lafiya, ko ba haka ba? Duk inda ka je, kana shigowa gida, nan ne kake jin ka tsira da komai. In to nan faɗa ka yi ko menene, gidanku shine Ya gama, ko ba haka ba?
Indai ka zo gida.
Sannan abin da kake nema su ne za su baka, ba wani yanda za ka yi ka je ka nemo. In ka gama makaranta, yarinyar da ta yi aure, yanda suka yi a gidansu haka za ta yi a gidanta, ba ta da bukatan, ka gane, ta je tana neman wani abu. To hargitsin shine yanzu yaran, kana ji ko, idan suka fito a makarantar ba su samu abin da ya kamata ba, tarbiyyar makaranta, cikin gidansu tarbiyyan babu, saboda uwan da uban su ma rayuwansu a hargitse yake. Da yawa ma za ka ga cewa iyayen ma maza ba sa nan, wanda suke nan ma da ƙyar 'ya'yan suke ganin su, da ƙyar suke sanin me 'ya'yan suke ciki.
Hajiya, kina so ki ce kenan rashin zaman iyaye maza a gida.
Rashin zaman su, rashin kularsu. To amma ai ban ba su laifi, saboda su ma ai rayuwansu a hargitse yake. Mutumin da da za ka nemi yan ɗan albashinka kaɗan, za ku ci mai kyau a gida, za ku sha mai kyau, ka gane ko, ‘ya'yanka za su je makaranta, ba ka tunanin wannan tashin hankalin na cewa ina zan nemi kuɗin makaranta. Yau idan aka ce za a koma makaranta, babu abin da ba a sayarwa a Kano. Iyaye mata su sayar da zani, su sayar da kwano, ka gane ko? Su kansu mazan rayuwarsu ta hargitse, babu natsuwa a ciki.
To mu koma baya. Tunda na so yanzu ina so mu dubi rayuwar 'ya'ya mata a wannan zamanin. In kika kalli yadda kuka yi 'yan matanci, ina nufin lokacin da aka taso kafin a yi aure, yadda aka riƙa mu'amala da samari, yaya za ki kwatanta da ta yanzu?
Ba shi na ce maka babban makaranta yanzu ga ta nan, social media.
To kenan.
Ga babban makaranta da tafi makarantar gida. Muna kaman kana yara, akwai gidajen da za a ce, ka gane ko, akwai gidan masu sarauta, gidan masu kuɗi, sannan akwai gidan talakawa, ka gane, akwai gidan ma'aikatan gwamnati. Wato an kasa su sama, tsakiya, Middle class da ƙasa.
ƙasa.
Yanzu kwata-kwata saboda ɓataccen tattalin arzikin ƙasa na Najeriya, tsakiyar nan ma an shafe ta. Daga sama kaɗan sai ƙasa kawai da yawa.
Ba tsakiya.
Kowa wato neman abinci. Idan ka fito a al'ummarmu, kada a ce a nan zancen abinci kawai ake. To zancen abincin nan ya rufe komai, neman abincin nan. Shi uban bai yi abin da ya kamata na tarbiyyar 'ya'yansa ba, bai ma sanya suke ciki ba. Ita uwar a hargitse take saboda tana neman yadda za ta yi ta haɗa. Yanzu dan Allah dan Annabi, kina da 'ya'ya huɗu, shida, uba ya fita ya ɗauko ₦100 ya miƙa miki, ta ina za ku ci abinci? Abin da ya iya yi kenan. Ke kuma dole ki ƙoƙari ki samu yadda za ki mai da shi 500. To ba lokaci, ka gane ko? Sannan mu a lokacinmu ai za ka ji an ce ta fito daga babban gida, ba ana nufin katon gida ba, ba ana nufin gida mai kayan alatu ba, ana nufin gidan da yake da tarbiyya. Ai ba 'yan mata ma ina suke zuwa? Ba sa fita ai. Daga makaranta, ba na gaya maka daga primary aka kai ni boarding.
Boarding haka.
Sannan secondary ki boarding, daga nan kin tafi university, daga university kin ci gaba, kina dawowa kin yi aure, kin haihu, baki taba zama a ce wai ke kin Yawowa kuma wai kina da yancin ki yawo ba.
Ba ki da abin yi. So kenan a da zan iya cewa kuna da irin akwai takurawa na sai fa ga yadda za a yi.
Akwai Ba takurawa ba, amma iyayenka, iyaye su suke da wato control akan 'ya'yansu kafin al'umma, ka gane?
Su suke da cewa.
Sannan kuma ita al'umma tana taimakawa iyaye. Babu yaron da zai fita zai yi wani abu, maƙocinsa, maƙocin gidansu ya gan shi, ko wata mata ta gan shi ba tare da ta kwaɓe shi kuma ta gyara shi ba, ba sai ta faɗa a gidansu ba. So Abinda in ka yi laifi a cikin gida, iyaye sun kwaɓa. A waje ma in ka yi, a wajen ma akwai masu kwaɓanka. To a yanzu kuwa a gidan ma babu kwaɓan, ballantana a waje.
To, in dai ƙara dawo da ke, in kika dubi yadda a daɗin akwai ƙiyayya, ko in ce tsana ta musamman harkar karatun boko. A haka kuka yi bokon har aka girma kuma aka yi aure kuma kuka tashi a matsayin masu tarbiyya. Yanzu kuma an yarda da bokon. Me yasa tarbiyyar take lalacewa?
To lokacinmu, lokacin an fara karɓan boko ne. Ka gane, lokacin iyayenmu ne aka yi tsana.
Aka yi tsana.
Eh, lokacinmu an karɓa saboda in ka tuna Kano, boarding school ma na na mata.
Na mata primary. Eh, haka.
Daga ga primary, secondary, ga St. Louis, ga ina ne, ka gane ko?
Eh, amma ai bai kai yanzu ba. Yadda gidan kowa sai an yi karatu.
Bai kai yanzu ba. To shi na gaya maka a lokacin, wato in kana neman al'umma su zama wani iri, ka sa musu fatara. Ai rayuwarmu ce bata gyaru ba. Kamar yadda na faɗa, sau da yawa za mu iya zama mu ce laifin uba ne saboda bai zauna ya yi tarbiyya ba, laifin uwa ne saboda tana neman kuɗi bata kalli 'ya'yanta ba. Amma sai mu kalli duk yanda yanayi yake. Duk mutumin da aka ce yana da wato safety nake so in ce, kaman irin
In kika ce safety, ta wani ɓangare?
Kaman yanzu Kana ka san cewa tabbas kana ji kuɗin abincinka yana nan.
Tsantseni. Na'am, ka san kana da a wadace kake.
Ba ka zama kana gumi kan abinci, ba ka gumi kan 'ya'yanka ka biya kuɗin makaranta. In asibiti rashin lafiya ta zo, ba ka jin komai, za ka je asibiti, za ka iya biyan ɗan abin da za ka iya biya, za a dawo gida. Duk wannan bai zama maka tashin hankali kamar yaƙi ba. To ai kaga kana da lokacin tarbiyya ko? Kana da lokacin kula, kuma kana da lokacin ƙoƙarin kai ma ka ba da taka gudunmawan ta ginin al'umma. To amma sai ya zo cewa abinci yaƙi ne a wurinka, kuɗin makaranta yaƙi ne, sabulun wanka ma ya zama yaƙi a gidanka. To ina kake da natsuwar da za ka yi abin da ya kamata, da abin da uba ya kamata ko abin da uwa ta kamata? Lokacin da nake makaranta, yadda aka yi koyar da mu a can ƙasan Bature, wato sai aka yi wani ƙasa da yake duk ƙasa mai tasowa tana da wannan yanayin, da ita aka koya mana. Wanda, sorry, littafin da aka yi amfani da shi na farko, World Bank ce ta rubuta shi.
Saboda suna da ido da wakilci.
Redistribution with Growth. Shi aka nuna cewa, ka gane ko, waɗannan ƙasashen duk an haɗa mu, wato Najeriya ne, Brazil ne, har da Japan, cewa mutanen da suke cikin fatara kashi 20 ne na al'umman ƙasa. A yau Najeriya wanda suke cikin fatara, fataran da ake cewa in Bature yana maka magana below subsistence level, kashi 80 ne a Najeriya.
Wato waɗanda ba rayuwa kawai suke, suna raye ne amma ba wai suna rayuwar da ya kamata a ce suna yi ba.
Shi na ce Ai ba ma rayuwa ba ne, abinci ya zama yaƙi, cin abinci yaƙi ne. A yau in ka fara ƙirga mutumin da yake abinci ɗaya ne a rayuwan shi, ya ninka sau nawa, saboda gaba ɗaya wanda yake rayuwan da ya kamata daidai. Na gaya maka na tsakiya dama an shafe su. Na tsakiya su ne irin malaman makaranta, likitoci, waye, duk waɗannan mutanen su ne suke tallafa wa ƙasa, su ne masu ƙwaƙwalwa, su ne masu bincike, su ne masu fito da injina da na'ura da waye da waye. An yi gama da su, sun shiga cikin ƙasan. Sai dai ka ce a cikin ƙasa akwai na sama ƙasa, akwai na tsakiya ƙasa, akwai na ƙasa ƙasa, amma dukkansu duk ana ƙasa saboda fataran da aka ɗora wa ɗan Najeriya. To idan ka kai matsayin da a ce wai kashi 80 na mutanenka suna cikin wannan rayuwan, dan Allah dan Annabi, menene tsarin ka ya kamata?
Tsarin Amerika za ka yi ko kuma tsarin abin da ya same ka?
Sai ka waiwayo ka dubi me mutanen ka ke buƙata.
Na gode. Sai ka waiwayo ta ya zan yi in gyara wannan ƙasan, ko ba haka ba? Ya kamata yau a ce muna da Senate da kuɗinsa da za a ba su na albashinsu ya ninka kuɗin da za ka saka a harkan ilimi ko kuma harkan lafiya na ƙasa gaba ɗaya.
A halin da ake ciki.
A halin da kuke ciki.
Wato kin koma magana ta cewa tsadar harkokin gudanarwa.
Ai yanzu in ban da tsadar, in ban da gudanar da gwamnatin, me suke, me ake yi?
To Hajiya, mu dubi, mu dawo cikin gida. Tunda an kai maza ƙasa.
Har da matan ma an gama da su.
Eh to ai tunda bisa bayanin ki an kai maza ƙasa, an ƙaƙaba talauci da fatara, kusan wanda da ake iya ganin shi da kima, da dai kowa hankoransa ko ya zama malamin makaranta ko ya zama likita ko ya zama soja. To yanzu su ma duka an narke an zama ɗaya. To wace rawa mata za su taka?
To in aka zo kuma akan harkar mata, duk dukan da fatara ta wa namiji ɗaya, 10 ne akan mace.
Subhanallah. Ga wanda aka daka kuma shi.
Shi yawwa. Ka gane, saboda ita nauyin da yake kanta, kaga nauyin ci gaban rayuwar ɗan adam yana kanta, tunda ita ce za ta haifa kuma ita za ta raina. So ka ce kana neman wani taka rawa ma, wani taka rawa za ka iya nema ga wanda yake kullum dukan nasa shi ya riga ya kai ƙasa ya kwanta?
To amma a halin da ake ciki a haka za a ci gaba da tafiya? Ai dole sai an samu mafita.
To a yanzu
Idan gwamnati bata samu ba, ya kamata mu yi wa kanmu tunani.
To al'umma ya kamata su fara tunani, ka gane ko? Maimakon yanzu kaga duk hayaniyan da za mu yi, kullum hayaniyan ɗan abin da za a samu ne daga harkan gwamnati, ko ba haka ba? Amma ba a hayaniyan ta yaya za a yi gaba ɗaya a dawo kan hanya, ko ba haka ba? Yanzu ta yaya mutane suke yin arziki duk ƙasashen duniya? Noma, ya sunan manufacturing?
Kamfanoni.
Kamfanoni da yawa, ko ba haka ba? Sannan sai kuma irin zaman yau da kullum, service kenan. Ai ya kamata a ce a yanzu yaƙin da muke yi cewa yadda aka yi mana wannan shimfiɗa ba ma santa, ba ma buƙatan wannan shimfiɗa da ta fatarar da mu ta lalata mu. Ta yaya za mu gyara, mu canja shimfiɗan nan, a dawo a kan cewa ci gaban ɗan adam shine babba, ba ci gaban masu mulki ba? Ta ya za mu mai da shi Yawwa, ta ya za mu mai da cewa harkan ilimi, harkan lafiya su ne ci gaba?
Yanzu ci gaban masu mulki ne a gaba.
Saboda idan babu ilimi, ba ka da wanda zai maka arziki. Kuma ɗan adam shi kaɗai zai iya yin arziki, arzikin ƙasa. Babu wani tunani da wani wayo da zai maka, sai ɗan adam ya yi aiki da ƙwaƙwalwansa da hannunsa, har ma da ƙafarsa da zai yi tafiya ya yi, shi ne yake arzikin ƙasa. Shi ne zai taru a ce an yi arzikin gida, an yi arzikin al'umma, an yi arzikin ƙasa. To shimfiɗar da aka yi yanzu ba za ta taɓa sakawa mu yi arzikin ba, sai mun cire wannan shimfiɗar, mun shimfiɗa yanda za a yi. Wannan shi ya kamata mu fara tunani.
To Hajiya, ke da kika ce ka yadda cewa an kai maza ƙasa, yaya za a yi a buƙaci a canza wannan shimfiɗa, kuma waye zai canza?
To yanzu sai mu fara yi wa kanmu faɗan cewa mu dai ba mu da arzikin da za mu ajiye 'yan majalisar da muka ajiye, ko ba haka ba? A yanzu babu inda yake rugurguza kuɗin Najeriya kamar 'yan majalisa. Sannan sai mu kalla cewa a yau nawa ne ake sawa a yanda za a yi shimfiɗar da za ta gyara rayuwar ɗan adam.
Kin san yadda kike cewa misali majalisun nan guda biyu ta wakilai da dattawa su ne ke rugurguza mai yiwuwa abin da ake kashe musu. Wani zai so ya ce, me yasa kika ce haka?
To yanzu dan Allah dan Annabi, Ƙasa ce da kuke ta muhawara akan ƙalilan ko mafi Ƙarancin albashi.
mafi ƙarancin albashi.
Eh? Har yanzu kuna nan kuna kan naira 70.
70,000.
70,000, naira 70,000. Ko shi kuma ɗan majalisan ku wanda yake a cikin kundin dokar Najeriya cewa aka idan yana da kawai ilimin secondary school.
Eh, ya gama sakandare zai iya zama ɗan majalisa kowanne a cikin.
Ya gama secondary school. So iliminsa na secondary school, amma kana ba shi miliyan 15 albashinsa. Hauka kake yi?
A wakila ana duba nauyin aikin da ke kansa tunda aiki ne na ƙasa.
Sau nawa ma yake zama tukunna? Akwai 'yan majalisar mu kadda ka ce daga arewa, idan ka je har su kwa shekara 4 a wurin ba su taɓa miƙewa su ce gashi na yi wannan motion ko na yi wannan gana kawo wannan doka ba.
Wato yan yan A ne da a'a.
Ba sa E da a'a. Da yawansu 'yan e ne da a'a. Ka gane ko? Kuma menene wani tashin hankali ne aikin tsara doka?
Tunda ai ita doka sai an ɗan yi nazari.
To, amma wai menene duk dokan da za su ya kamata sun zo wanda suka aika su su ce to muna son a sa mana doka ko ba ma son wannan doka, muna son a canja wannan doka saboda tana mana wannan lahani ko tana sa mana wannan lahani. Nawa suke zuwa su tambaye su?
Wannan haka ne. To Hajiya, lokaci ya ɗan fara hararan mu, kuma zan so mu rufe da wani abu wanda zai zamo kamar tunasarwa. Wace shawara za ki bai wa maza da mata da 'ya'ya na Najeriya, lura da halin da aka tsinci kai na taɓarɓarewar tarbiyya da rugujewar tsarin abin da muka sani na tarbiyyar Malam Bahaushe?
To, yanzu kawai abin da za mu yi shine mu fara kallon ya rayuwarmu take, kuma mu ga cewa yadda take da tafi arziki, tafi Tafi kirki.
Kirki.
Ko in tafi kirki, to mu yi ƙoƙari mu dawo da tunanin da ya sa da tafi kirki. Na biyu, tabbas idan ba a baka hanyar da za ka yi neman ka azurta kanka ba, ba za ka iya ba. To ta yaya za mu yi mu dawo kan tsarin na yanda harkar mulki harka ne da zai ba ɗan adam harkan da zai yi ko da zai azurta kanshi ya azurta al'ummarsa. Na uku shine sai mun fara tace waɗanda muke aikawa su wakilce mu. Waɗanne irin mutane muke aikawa? Ta ya muka ƙare da mutanen da ba su da tausayi, ba su ganin mu ma, ballantana su ga matsalar mu? Saboda idan kana da ido kana dubawa, in ka fita kana zuwa ƙaramar hukumar, ka san cewa duk abin da yake a nan bai yi daidai ba inda kake wakilta, waɗanda suka zo suka sa maka ɗin suka ɗora ka. Amma idan baka gani, kaga baka da amfani a wurinsu. So mu fara tunanin wane irin tsarin mulki muke so, me muke so waɗanda muka aika su wakilce mu su yi mana, wane rayuwa muke so. Ba mu shiga ruɗu muna bin su tiyi ba sai abin da suka kawo, kuma sun kawo ɗan abu kaɗan an taru ana sai ka yi menene, sai ka zama, sai ka wane ne wane ne ya zo zai ba ku ɗan abu kaɗan.
A zo a
A taro ana ihu ana
ki dai ga gabanin lokacin bikin Kirsimeti ɗin nan a Abuja da jihar Oyo da kuma can Bayelsa, inda mutane har suka mutu garin karɓar shinkafa.
Shinkafa. Ta ya za a yi arzikin Najeriya? A Najeriya in ka kafa ƙasa 183 ne a duniya ko? A ciki Najeriya ba za ta wuce ta shida arziki a duniya ba, saboda arzikin da ya sa wa ƙasar nan. Amma a ce wai ɗan Najeriya zai mutu don zai karɓi shinkafa. 'Yar shinkafa ma nawa ce tukunna? Shinkafa kwana ɗaya ce zai karɓa.
Amma a haka zai rasa rayuwarsa.
Amma ya rasa rayuwarsa. Lokacin da aka je neman aiki, yaranmu suka mutu kawai don suna neman a karɓi takardan aikinsu.
Ba ma fa ba da aikin ba.
Ba ba da aikin ba.
Aikin takarda su nemi aiki.
Kaga Ai cewa mu ba ta ja sosai in dai muka ɗauki yanda muke da arziki. Duk abin da kake nema kai arziki, muna da shi. Kuma Turawan da muke kallo suke sa mu mu yi wannan, su matsa mu mu yi wannan, ba su da arzikin da muke da shi, kuma suna buƙatan abin da muke da shi. To dan Allah da Annabi, me yasa ba za mu tsaya da ƙarfi ba, mu ce wannan arzikin da Allah ya yi mana ya zama ya amfane mu, ba ya amfani wani ba? Ya ba mu mai, mun wance kalar da shi, mun lalace a ciki, ba abin da ya yi mana. Duk da haka ya ba mu gas ɗin da muna cikin wato ƙasa ta shida da muke da deposit ɗin gas yayi a duniya. Yanzu Ingila ta ce wai za ta yi ajiya, mai ake cewa in aka ce wa reserve?
Shine ajiya, kamar a rumbu.
Ajiya Na rumbu na zinare saboda kuɗinta ya ƙarfi. Amma rami ɗaya na zinare ba ta da shi. Najeriya kuwa titi gare ku tun daga Zamfara dai tashi sai da ya je Ekiti na zinaren da kuke da shi, amma sai Bature ya zo ya ce muku ai ba ku da ƙarfin da za a ba ku bashi. Kai kake da abin a shimfiɗe fa.
Amma kuma a zo ana yi maka.
Dan Allah dan Annabi, kana da katon gida a ce baka da kwalatar? Dan Allah, kana da wannan titin na zinare. To abin da yanzu ɗan Najeriya zai fara yi, ba mu da lokacin da za mu ce za mu zauna sai mun waye wa kan wane ne wane ne, a'a. Mu yi yunƙuri arzikin da Allah ya mana ya zama namu. Kada mu yadda yanda Bature ne kawai ya amfana da man, a ce yanzu kuma rayuwar Bature ce za ta amfana da lithium ɗinmu, rayuwar Bature ce za ta amfana da uranium ɗinmu, rayuwar Bature ce za ta amfana da zinaren da muke da shi. Shine kada mu yadda.
To Hajiya, duba da lokaci, gashi mun ɗauki kusan awa guda muna tattaunawa da ke. Muna godiya ƙwarai sosai da aka ba da dama muka yi wannan doguwar tattaunawa. Da fatan ba mu gajiyar da Hajiya ba. Ku kuma musamman 'yan mata da kuka kalli wannan shiri, da fatan an ji shawarwari da Hajiya ta bayar. Batun da kika yi na wannan saha ta uwa ba kwaba, wato kafar intanet, batu ne da ya kamata a ce mata, musamman 'yan mata, sun yi wa kansu ƙiyamun laili.
Ai ba shi ba ma, yanzu Russia ta ce dokar ƙasanta ce ba yaron da zai shiga intanet in bai kai shekara 17 ba.
To ina ganin lokaci yayi da mu ma za mu kira gwamnatocin Najeriya ai haka.
Yawwa.
A madadin shugabancin wannan gida da kuma ke bakuwar tamu a cikin shiri na musamman da waɗanda suka yi ta hidima da mu da na'ura, ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku, a huta lafiya.
To na To.